Bari mu bahasi mu bibiye wasu abubuwa da suka faru a karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Coventry City, sabuwar ƙungiyar da ta hauro wadda take ƙarƙashin jagorancin Frank Lampard, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Idan muka kalli yadda wasan aka gudana, bayan da Arsenal ta samu nasarar doke Coventry City da ci 3-0, a wannan karawar ya nuna wasu abubuwa dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wanda wannan shine karo na 46 da Arsenal take fafatawa da wata ƙungiya da ta hauro daga gasar Championship, amma kuma ba tare da Arsenal ɗin ta yi rashin nasara ba. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi nasara a kusan wasanni 41, sannan ta yi canjaras a kusan wasanni guda huɗu zuwa biyar. Wanda hakan ya ƙara nuna cewa ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan sababbin ƙungiyoyi da suke haurowa. A yau Arsenal ta buga wasa a matsayinsu na matsayin zakaru, domin kuwa ta nuna high intensity da kuma zaƙuwa da kuma ganin cewa lallai ta ɗaura aniyarta na ganin cewa ta kare kambunta tare da nuna gagarumar nasara da ƙarfi da iko, kamar yadda ake musu hasashe ko kuma ake nuna su a matsayin ƙungiya mafi ƙarfi a duniya ma baki ɗaya, ba ma iya gasar Premier League ba. Yau salon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya bambanta da yanayin salon yadda ta ma saba wasa ko kuma ta buga wasa, musamman ma a ƙarshe-ƙarshen kakar wasan da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta buga ball with high intensity, kuma ƙungiyar ta buga ƙwallo ne da pressing sosai yadda ya kamata. Irin ɗan wasa Martin Odegaard, mun ga yadda ya buga bal a yau ɗin nan, babu irin wannan riƙe ƙwallon da yake yi da kuma irin slow game ɗin da yake yi da kuma irin karkato da bal ya dawo baya. Yau da an samu bal ɗin ne kawai a tura ta gaba aka dinga yi. Daman kuma Bukayo Saka shi ma in ya tafi ba dawowa. Ga sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Christos Tzolis, shi ma ɗan wasan ya buga bal sosai yadda ya kamata. Irin salon bal ɗin da ya ɗan wasan ya buga, zaka ga kamar cewa daman ya jima a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bai nuna cewar dan shi bako ba ne a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ya nuna hazaƙa sosai. Wani mun gani tun a wasannin pre-season da ɗan wasan ya bubbuga zuwa yanzu, alamu ne da ke nuna cewa zai jagoranci Arsenal da kyau. A Arsenal ba za su sami matsala ba ko kuma ba za su yi missing ɗin wannan babba, sai dai kawai illa iyaka a samu back up akan wannan ɓangaren, domin ko alamu suna nuna cewa yau Martinelli ko a benci babu shi. To wannan alamu ne da yake nuna cewa akwai wata magana, musamman ma yadda ake ta raɗe raɗin sauyin shekarar ɗan wasan. Haka Victor Gyökeres bai shiga wannan wasa na farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba, wanda shi ma duk da cewa akwai maganganu akan sa, musamman ma ake alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To amma a wannan wasan bari mu kalli abubuwa guda uku, ko kuma ce 'yan wasanni guda uku. Na mu kalli Christos Tzolis kamar yadda na ɗan yi bayanin sa, sannan mu kalli Martin Odegaard, mu kalli Bukayo Saka, sai matashin ɗan wasa Myles Lewis-Skelly, wanda shi ma ya yi bajinta sosai don ya fi kowane ɗan wasa bajinta, shine ɗan wasan ma da ya tafi da man of the match. Christos Tzolis, kamar yadda na fara faɗa a farko, ɗan wasan bai nuna bakuntaka ba, ya saje ya nashe da cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, daman kamar can asali da shi a cikin tawagar ta Mikel Arteta. Kuma dukkanin ƙwallon da aka ci sai da wannan ɗan wasan ya bada gudunmawa, wanda za mu iya cewa ba shine kai tsaye bada assist ba, amma kuma ɗan wasan shine ya shigo da ƙwallon kuma shine ya haddasa ƙwallo wanda aka zo ga wannan nasarar. Ƙwallon da Kai Havertz ya ci ta farko, ɗan wasan ya bada gudunmawa, sannan Calafiori ya bada tallafi. Ƙwallon da aka ci ta biyu ma haka ɗan wasan ya bada gudunmawa. Ƙwallon da aka ci ta Bukayo Saka, ita ma ɗan wasan ya bada gudunmawa, duk da cewa bai bada assist a wannan karawar ba kuma bai ci ƙwallo ba, amma dai irin bajintar da yi ya samu abubuwan taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Babban abin da Arsenal take nema shine irin abin da ake tunani akan Bukayo Saka, shine final touch. Final touch ɗin ɗan wasa Christos Tzolis yana da matuƙar kyau da haɗari ga abokanan karawa, kamar yadda final touch ɗin Bukayo Saka mafi yawa yakan zama mai haɗari idan muka kwatanta da final touch ɗin Madueke da ɗan wasa Martinelli, wanda final touch ɗin su sukan ba da matsala sosai wasu lokutan, har ma wasu 'yan Arsenal ɗin suna cewa mai kan ɓari ga Martinelli da kuma shi kansa ɗan wasa Madueke da kuma sai kuma Kai Havertz, wanda ba mu zo gabar wannan ɗan wasan ba. Mu kalli ɗan wasa Bukayo Saka a gurguje, saboda shi ɗan wasa ne wanda ya zuwa yanzu ya buga wasanni 198 a ƙarƙashin Mikel Arteta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Haka ɗan wasan kusan da wasanni 10 ya zarce yawancin 'yan wasanni yawan buga wasa a ƙungiyar. Idan muka kalla, ya ci ƙwallo, ƙwallon da ya ci ɗan wasan ya sa yanzu ya zarce Alexis Sanchez a lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda ya ci ƙwallo guda 60. Shi kuwa ɗan wasan yanzu ya ci ƙwallo guda 61 ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal.
Baya ga tarihe-tarihe da ɗan wasan ya kafa, babu isasshen lokaci da za mu binciki waɗannan ko kuma mu kalli waɗannan alƙalma. Idan muka kalli Kai Havertz, Kai Havertz ya bada gudunmawa sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, musamman ma a baya-bayan nan inda yake nuna halin a zakwakuranci. Wasanni huɗu kenan da aka fara da shi ɗan wasan, duk wasa sai ya ci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙwallo. Mu fara tun da kakar bara, ya jefa ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, ya jefa ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ya jefa ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wasan ƙarshe. Yanzu ya jefa ƙwallo a raga akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Coventry, banda ƙwallon da ya jefa a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wasan Community Shield. To sai wani ɗan wasa, mu kalli Martin Odegaard. Martin Odegaard yanzu ya ci ƙwallonsa ta farko a gasar Premier League, ya kamo tarihin ƙwallon da ya ci ko alƙalman ƙwallon da ya ci a kakar bara. A kakar bara ƙwallo ɗaya kawai ya ci, amma wannan kakar ya zuwa yanzu ya ci ƙwallo ɗaya a gasar Premier League ɗin. Ba mu san me za ta ƙara samarwa ba. Sannan wannan ita ce ƙwallonsa ta biyu a kakar wasa ta bana, bayan ƙwallon da ya jefa a Community Shield. Ya ci ƙwallo biyu daga wasanni guda biyu. Wataƙila mu iya ganin Martin Odegaard na musamman a kakar wasa ta bana, duba da yanayin yadda ya buga ƙwallon sai yanayin yadda ya buga wasa a World Cup. Gaskiya ya zo da irin wannan bajintar a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu. Tun a wasan Community Shield da muka gani da wannan wasan, dan wasan ya sauya salon ƙwallon sa, baya riƙe ƙwallo sosai yadda ya kamata, baya kuma irin wannan juye-juyen da ya saba yi. Wannan kawai da ya karɓi ƙwallo za ku ga ya saki ƙwallo, kuma ya sake ta ne cikin yanayi mai amfani, kuma yanayin a tura a tafi a kai attacking. Yana taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen high press a baya bayan nan, musamman ma a wannan wasan da suka kara. Dan wasan yanzu ya ci ƙwallonsa ta 35 ko da shida idan ban manta ba, 36, inda ya zarce dan wasa Cesc Fabregas yawan adadin ƙwallayen da ya ci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda ya ci 35. Baya ga waɗannan, mu kalli mai horaswa Mikel Arteta. Mikel Arteta ya zuwa yanzu ya zama mai horaswa na biyar da ya yi saurin samun nasara a wasanni 150 daga wasanni 200 da ya fafata, ya biyo bayan irin su Pep Guardiola, Jose Mourinho, Sir Alex Ferguson, Jurgen Klopp, sai shi yanzu da ya zama mai horaswa na wato na biyar da ya saurin cin ƙwallaye wasanni 150. Shi wannan mai horaswa wato Arteta ya ci wasanninsa, ya buga wasanninsa 249. Daga cikin waɗannan wasanni ya ci wasanni guda 150, wanda ya sa ya shiga cikin waɗancan sau masu horarwa. Da alama shi ma kuma da ƙarfin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin za ta fuskanci wannan kakar wajen ganin cewa ta kare kambunta, domin ko ta yi zubin da ake ganin cewa ta yi gyara da ake ganin cewa zai bada mamaki, duba da yanayin yadda suka kulle ƙungiyar Coventry, sun hana ƙungiyar Coventry samun damar da za su iya sarrafa ƙwallo. Shi kansa Lampard ya yi jawabin yanayin yadda aka buga wasan, ya bayyana cewa Arsenal ɗin ba su ba su dama ko taɗi ba na yadda za su iya tunani da sarrafa ƙwallo da kuma ganin cewa sun daidaita yanayin yadda za su gino wasan su tun daga baya zuwa a gaba. A wannan wasan, bayan tashi daga wasan, an tambayi Mikel Arteta dalilin siyan dan wasa Bruno Guimaraes da kuma ɗan wasa Ezri Konsa. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana da matasan 'yan wasanni, musamman ma a bayanta, da haka ƙara 'yan wasanni masu shekaru 28, ba wai 38, 28, yana ganin cewa 'yan wasa ne wanda suke akan kololuwar ganiyar wasan su, kuma suke da mugun experience a gasar Premier League da za su iya bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen ƙara locking kulle bayan su da kuma ƙara musu ƙaimi da kuma irin sarrafa ƙwallo, musamman ma ɗan wasa Ezri Konsa da ba wanda ya fi shi iya gina ƙwallo tun daga baya a tafi wajen attacking, duk da cikin matsin nan ba dan wasa wanda yake fuskantar matsin nan ba wanda ya kai shi irin wannan abun. Haka Bruno Guimaraes, kowa ya san irin ƙoƙarin sa inda yana bibiyar gasar a Premier League, kuma ita Arsenal din an santa da tare baya, musamman ma kaka da ta gabata, ba tare da an zura mata ƙwallaye da yawa ba. Yanzu ma haka gashi ta buga wasa ta clean sheet ba tare da an jefa mata ƙwallo ba, ta ci ƙwallaye guda uku. Matashin ɗan wasa da zan yi magana sa na ƙarshe shine Myles Lewis Skelly, wanda ake alakanta shi da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal zuwa Manchester ko dai Chelsea. A rahotannin baya an ce dan wasan zai tafi Arsenal ne, zai tafi Manchester United ne, ko zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sai dai daga baya a mai horaswa Mikel Arteta ya musanta wannan raɗe-raɗi da ake na cewa ɗan wasan zai bar ƙungiyar. Ya ce ɗan wasan yana nan daram 100% a Arsenal, kuma ɗan wasan yana cikin shirin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Mun ga irin wannan shirin tun a wasansa da Manchester City, kuma yanzu gashi a wannan karin ɗan wasan shine ya tafi da man of the match. Gangancin da Arsenal za ta shine ta rabu da wannan ɗan wasan ya tafi, domin future ɗan wasa ne. Ɗan wasan nan ya fi kowane ɗan wasa taɓa ƙwallo a karawar da aka yi. Ɗan wasan ya taɓa ƙwallo sau 93. Sannan kuma ɗan wasan yana da passing accuracy, daidaiton rarraba ƙwallo, ɗan wasan yana da kaso 95 na daidaiton raba ƙwallo. Ɗan wasan ya yi ball recovery, ya dawo da ƙwallo sau biyar. Ɗan wasan ya taɓa ƙwallo a cikin akwatin da'ira abokanan karawa su wato sau huɗu. Ɗan wasan ya yi dogon passing kuma ya je inda ake so sau uku. Ɗan wasan ya samo foul sau uku wanda aka yi masa. Ɗan wasan da ya nuna bajinta sosai, wanda hakan ya sa ya tafi da man of the match.
To amma ku da ku kalli wasan, wani ɗan wasa za ku iya ba man of the match? Ya kuke ganin bajintar ɗan wasa Martin Odegaard, Christos Tzolis, Bukayo Saka da shi ɗan wasa Lewis Skelly? Kuma da gaske Arsenal za ta iya kare kambunta da yanayin yadda ta fara wasanta?